Abubuwan da kake a gidanka baka kyautawa.
To, ina jin ka.
Kana dai jina ko? Wayannan yaya da Allah ya baka guda biyu mata.
Na'am.
Ita ɗayan da yake Allah ya zuba mata kaifin hankali. Kuma tana karatun nan na zamani na boko.
Allah sarki.
Kuma ta yi karatun nan na Muhammadiya. Kuma tana da ilimi daidan gwargwado.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sanya mata albarka.
To, amin.
Wallahi, wallahi ita wancan tambararriyar.
To,
Wallahi gwara ka dawo da ita hanya a matsayinka da mahaifinta. Abubuwan da suke a garin nan ba ta kyautawa. Duk majalisar da ka je sai ka ji ana zancen ta. Baba Ariya bari yarinya, a ta tabare, a ta zama menene? To wallahi tana ka gyara gidanka.
ina kake gatari?
Ka gyara gidanka.
Ina kake gatari?
Ina jin ka.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Wannan yarinya da kaga tana karatun boko ba a san raina ba ne.
A hakan ma?
Kuma ta bayan gida aka biyo min. Aka je aka samu Alhaji Anas Tiyaman. Aka samu Alhaji Auwalu Jinjiri Mako.
To. Ai mutanen kirki kenan.
Aka samu Kiliya. Kana ji na?
Ina jin ka.
Aka zo aka haɗa da Alhaji Usainu Kudan.
Ai mutumin arziki.
Aka bi ta bayan gida aka yi min asiri aka ɗaure bakina. Kana ji na? Aka sa yarinyar nan a makaranta. To yanzu kwatan da na gane haka ne. To asiri ya karye kuma yarinya zan cire ta daga makaranta.
A hakan?
Eh, kamar yaya?
To wallahi baka kyauta ba. Kuma baka yi adalci ba wallahi. Yarinyar nan yanda ta fara karatun nan, a ƙyale ta ta gama karatun nan tunda ita wancan ba albarka a jikinta. Eh, kuma baka sa mata albarka ba kuma ba bebe biyo ta ba. Da mutum da na ga aka haifi wannan yarinyar asibiti, na san ba za ta yi abin arziki ba wallahi.
Gatari, wai me ya haɗi na da kai?
Ye, garin mu ɗaya da kai.
Kana da gado na ne? Kana da gado na?
Ban da shi. Kai kana da nawa? Kana
Dama na ce ni me haɗi na da kai?
To garin mu ɗaya da kai. Yau in za a raba garin nan, in za a raba garin nan kana da kaso, ni ma ina da kaso.
Da kake magana? Eh, ni ba na san a bani kasan garin nan, iya gidanmu da na mallaka gidana ya ishe ni. Ni ba matsiyaci ne kamar ka ba.
To me na gidan naka?
Ki kamar an kasa fulogi.
Da mu ciwon tattabaru ake a gidan nan.
Ai, ma kiwata gwazarma, a kiwata gwazarma.
Ciwon tattabaru ake a gidan nan. Ka zo ka kafa wata uban gilashi kamar fitilan tattan. Ina gaya maka gaskiya kana wani zuzare min ido.
Eh, a hakan dai, a hakan dai. Kaɗan.
Ka zo ka sake tanti.
Ka haife ni ne, ka haife ni ne, ko ka haifa min ya.
Ni ka haife ni. Ni ka kafa min fika wallahi ta
Ya ji maza, ya ji maza, wannan ya ji maza.
Ta zuba min ta.
A da saurana.
Wallahi. Da haƙoransa wallahi wallahi fa zan ce ba. Daga nan alƙur'an sai asibiti zan wuce, dole a min allura, dole a min allura. Ya zuba min fika wallahi.
Gashi dai mun zo gida, ko in ce na rako ki gida. Ni zan koma daga nan. Amma dai da Allah in an shiga gida an huta, sai kuma a ɗauko abubuwan da muka yi a makaranta sai a dudduba. Saboda kin ga karatun nan ba mu da wani abu da ya fi shi.
Gaskiya babu.
Dan Allah ki rinka mai da hankali.
Insha Allah wallahi. Ina ɗaukar shawara. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa aman ke.
Baba? Ina wuni?
Muna lafiya.
Alola kake baba? Baba?
Na'am.
Alola kake? Baba?
Ina jin ki.
Haka aka ce ake
Haka ake yi tun kan a haifi uwa ki nake haka.
alola?
Yi mana.
Baba ai malamanmu ne suka gaya mana ba haka ai ba yanda kake ba mu ba haka malaman suka gaya mana ba.
Su malaman ne suka gaya maki. Shi malamin naku zai iya zuwa ya tari ubansa da farfara da komai a durƙufe ya ce ba bai daidai ba alwala. Iya?
To baba in ka kauce addinin musulunci ai dole a gyara maka ko?
Me na kaucewa kafirta ni zaki yi? In haife ki ya ciki na ki ce zaki kafirta ni? La ilaha illallah.
Zamani ya tadda mu, wai kwado ya kamu da mura ya ce wa zamani ya tadda mu. Ni za ki ce ban yi daidai ban na alwala tun kafin awu tun kan haifi uwa ki nake alwala. Ba a taba ta ban daidai ba sai yau da kika zo duniya. Dan zamani gaba ɗaya ka haife shi baka haifa halinsa ba.
Baba, lafiya na ji kana ta hayaniya?
Na? Wannan fitsararriyar yarinya ce.
Me tai?
Wai ina alwala ta zo ta ƙare min kallo ta ce ban yi daidai ba. Kin jafa ban yi daidai ba.
Kai ka ji yarinya da rashin kunya wadda tun ka haife mu a gidan nan kake sallah.
Kafin a haifi gyata mata kai. A'a. Wai malaman su ne suka koya mata haka. Su malamin da ya koya miki hakan ai ba zai je gaya ubansa haka ba. Saboda ke fitsararriya ce kika zo ne kike gaya min ban iya alwala ba ko?
Shin baba irin alwala kuma masallaci ma bo unguwan nan fa kai ne limamin masallaci.
To, shekara nawa, shekara nawa, kuma mu alwalan mu da tije ba sai mun tsaya muna ta biye biye ba.
Ita gwana sai wai kullum.
Masu yin nan sai kusa ba kusa nan fa ta aka yi sau uku wani malami har rantsuwa yake nan sau uku za a wanke sai ka wanke dantse ai ka yi biye biye. Ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai.
Ko yaya ka ɗan dangwali ruwa fuska ka ta ɗan yi danshi haka alwalarka ta yi.
To abu kullum su sai sun sa an wahala.
Karatun nan wanne ne ba mi ba, kuma inda na san alwala tana da muhimmanci da aka ce waluru'i ya aka fasara mana da alwala.
Baba, daɗi na da baba ba ke larabci ba.
Ni a duk karatun duniya shi na farkiya waluru'i da alwala wal ghusl janabati da wankan janaba, duk waɗannan na farike su.
A'a. Baba ka iya larabci sosai.
A'a.
To ni ba wannan ba ma kullum sai ta sabi takarda wai kullum ita makaranta ma. To ni yanzu daga wasa ma fa na fito.
To kuma ba gashi ba kin fita farin jini, kin ga ko tsaya samari sane da ita.
Kuma wallahi baba yanzu haka yunwa nake ji.
Yunwa?
Yi zan je sun yi girki in kwashe naman ciki in tsame in cinye.
Girman ki ne darajar ki ce ko me nake yi nake kuma tara dan ke nake tarawa yan nan.
Ai baba ka rabu da ita kawai. Yawwa baba.
Yan lele na ina nan ma zan kai ki gurin kakakki Hajiya Yalwa Goje. A ai dole ne ta ganki. A kuma shi kenan saboda kin ga na fi son ki yan lele na ce ke ja'ira da ne magana sai ki dinga jijjiga kai kamar jaba ta faɗa a koko.
Kin gane ko mama? Yanzu abin da ya fi duk ran da na dawo daga makaranta da zama ina kan addini. Tunda kin ga karatun addinin nan ba isan ku yi ba.
Gaskiya bai wadace mu ba wallahi. Sam.
Da kuma ɗan na zamanin nan in dinga ɗan kokkoya miki rubutun Hausan nan, ɗan Turancin nan shi ma na zamani wanda ake yanzu baka da shi mama ba inda kake zuwa.
Ga
To ni yanzu na iya turanci?
Mama ai ka yi wallahi. To mama ake ba wani tsufa kai sosai ba. Kin ga yanzu duk mutanen nan karatu ba a nuna musu tsufa a ciki.
To ai ba a baki sani ba, baki ji an ce gemu baya hana neman ilimi ba? Ai ba a girma da kin ga yanzu da su ma za su yadda wannan mai taurin kan da za ta yadda sai a koya ba ɗaya. To yanzu kina ina faɗa shi zai ce ina ruwana da yake ɗaure musu gindi sai a so yanzu kin ga karatun in za mu yi ma ki za mu yi. Ai ba a girma da neman ilimi.
Ya ne.
Kin gani mu zauna ki koya min, ni abun kunya ba ne dan kin koya min karatu.
To shi ke mama, duk lokacin da na dawo Allah ya yarda na miki wannan alƙawari zan dinga zama in dinga koya miki wannan karatu. Saboda
Wallahi Allah miki albarka, miki albarka. Allah kuma ya baki abin da kike nema ke ma. Insha Allah za ki samu sa'a a rayuwarki. Allah ya
Wai shin kan mama kukan waye?
kin san ta uwar baki ita ce mai son jama'a, ta gayyato mutane da 'ya'yan maimakon a ɗauki ɗan ina jin ma baƙon ma ba ɗanta ba ne. Yana ta kuka sun ƙunsa shi a ɗaki. Je kike ki ci abincin ki su ƙara ta can.
Mama an kawo mana nama yau?
Da akwai amiya. Allah alhamdulillah ba a taɓa zuwa an ce ga da yarinyar nan ta yi ba, amma ita wannan uban ma so take ta jawo abin da zai kashe shi.
Allah da Allah da wallahi Allah da zan yadda ba shi kenan kullun kullun kin raina min wayo sai ki dinga zuwa tsokana ta ni sa'an ki ne yanzu ma shi ne za ki ture ni ake ki to lala ki fito. Wallahi ma ni sai ni gidan ki ga komawa yake daure miki Qur'an sai wallahi Allah gidan kai daman nake nema.
yaya? Yau ma ka zo.
Ka daure mata gindi wallahi.
Yau ma ka zo, yau ma ka zo, yau ma shikenan.
Ni yau aje ka taranga huma na zo wani.
Na zama jaki. Na zama jaki.
Wallahi yau Yau da taranga huma na zo yaro ni. Yau. Ka faɗa. Za a ƙara ɗaure mata gindi. Za a ƙara ɗaure mata
Attahiyatu lillahi, attahiyatu lillahi.
Za a ƙara ɗaure mata gindi.
Attahiyatu lillahi.
Wallahi Allah. Biru, biru.